Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina muku fatan alkhairi, ina muku barka da shigowa wannan channel din, wato AJY Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel din, ka daure ka yi mana subscribing ga wannan channel din, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Amfanin yin haka shine saboda da zarar mun sa sabon video, YouTube su yi notifying din ku, su ba ku labari gashi mun sa sabon video, kun ga sai ku kalla. Sannan ku daure ku yi mana liking ga wannan video idan ta burge ku. A yau insha Allah zan nuna muku yadda za ku rage wa WhatsApp ɗinku yawan shan data, musamman especially na calls. Idan mutum yana video call ko audio call, za ka ga datan shi yayi sauki ya wuce. To a yau insha Allah zan nuna muku yadda za ka yi ka rage wa datan ka a WhatsApp ɗinka shan data. Wannan ba ni na kawo ba, application ne su wanda suka haɗa application ɗin su suka kawo abin su da kansu. Saboda haka za mu shiga kan WhatsApp ɗinmu. Bayan ka shiga WhatsApp ɗinka, sai za ka ga inda aka sa alaman ɗigo guda uku, wato a nan gefen hagunka, sai ka danna shi. Bayan ka danna, sai ka danna kan settings, sai ka danna kan settings, gashi nan. After ka danna kan settings, zai fito maka da wannan shafin. Da yake ni ina amfani da wato GB, da yake ina amfani da WhatsApp Business, kamar yasa za ku ga page in kamar haka. Amma idan kana amfani da GB ne ko wani WhatsApp daban, zaka ga ya sha bamban da naka. Amma ni ga nawa page ɗin, sai ka duba inda aka sa storage and data. Idan ka ga baka ga storage and data ba, ko kuma baka ga wani abu wanda muka nuna ba, sai ka yi trying updating WhatsApp ɗinka, saboda kullum WhatsApp da su Instagram da su Twitter duk ko da yaushe suna updating application ɗinsu ne, suna updating website ɗinsu akai akai, saboda a ƙara sauwaƙa wa mutane abubuwa daban-daban. To saboda haka idan ka ga baka yi updating ba, sai ka daure ka yi updating abinka, za ka ga insha Allah za ka ga wannan bayanan da muka yi. To bayan ka danna, za ku ga, kun ga yanzu za ku danna wannan shine na uku, use less data for calls, sai ka yi trying ka yi on ɗin shi. Bayan ka yi on ɗin shi, to duk lokacin da za ka yi call, in Allah ya yarda abubuwan ka, datan ka zai dinga raguwa, za a dinga reducing din wannan din shi, ba zai dinga shanyewa kamar yadda yake sha a da ba. Saboda haka idan sai ka yi on din shi kamar yadda kuka ga na on din shi a haka, sai ka bar shi. Idan ka bar shi, in Allah ya yarda za ka samu sauƙi. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Kar ku manta ku yi mana liking ga wannan bidiyo, sannan ku tura wa 'yan uwa su ma su amfana. Duk wanda suke so su kalla videos ɗinmu na baya wanda muka yi bayani akan WhatsApp, yadda zaka kare WhatsApp ɗinka, yadda zaka kare Instagram da sauran abubuwa, za ku iya zuwa kan playlist na wannan channel ɗin nawa. Playlist kuna dannawa, in Allah za ku gan su jere-jere, duk ga sunan mun jera su ɗaya bayan ɗaya. Sai ka yi zaɓa wanda kake so ka ga, wanda kake so zaka amfana da shi, insha Allah zaka amfana. Sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.